Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kamar yadda muka saba, muna ɗan tattaro tambayoyi na 'yan ƙasa nan da can don mu zo mu kawo su a wurinku, mu ji amsa ta bakinku, kamar da Hausa ga cewa waƙa ga bakin mai ita ta daɗi, saboda 'yan ƙasa su samu natsuwa a cikin wannan tahiya bisa ga rikiyar da suka yi muku yau watanni 6 a cikin wannan gugurmaya da ƙasar mu ke yi na tabbatar da cikakken 'yancinta. Sai ga shi cikin waɗannan watanni 6 an yi gugurmaya gaba ɗaya a nan cikin gida da ƙasashen waje da ƙungiyar CEDEAO, har ta kai inda ma ƙasar Nijar da Mali da Burkina suka ce kai, bari mu raba gari dai da wannan ƙungiyar. Wai me yayi zafi har ya kai inda aka ce to kawai a hita da cikin ƙungiyar ma a yada kashi a huta da kuda?
Bismillahi arrahmanir rahim. Kan na ba da amsa ga wannan tambaya da ka yi mini, ina unhwani da wannan lokaci in kai ta'aziyata kullum ga 'yan Niger, 'yan ƙasar Niger da 'yan ƙasar AES waɗanda ta'addancin da an ka ƙirƙiro ya zam ajalinsu. An san Allah ke kashewa, amma akwai dalili. Allah mai jin ƙai mai rahama ya rahamtashe su.
Amin ya rabbi.
Sojawa ne ko farar fulla ne. In kai godiyata ga 'yan ƙasar Niger da sarwa 'yan ƙasar AES da sun kai tsaye tsayin daka, sun ka mara ma shugabanninsu baya, sun ka ce tahiya wannan da shugabanninsu sun ka zaɓa ita ce sun ka yarda sun ka amince da ita. Ga sojawanmu dare da rana waɗanda ba su kwana ba su hutawa don ƙasanmu ta Niger da ƙasanmu ta AES gaba ɗai ta komo cikin kwanciyar hankali, mu rabu mu ƙare da ta'addanci da ya addabe mu. Ka yi zancen mun hita cikin CEDEAO ko a ce ECOWAS ga masu jin Ingilishi. ECOWAS tana da tarihi, mu kuma ba jahilan tarihi ba ne. Mun san tarihi.
Sosai ma kuwa.
Shekara dubaye da sun ka wuce, mun san tarihin ƙasanmu. Mun san wa awwa wa annan wa a can shekara dubaye da sun ka wuce. ECOWAS cikin wata na Mayu, 28 ga watan Mayu na shekara 1975 an ka ƙirƙiro ta. Wannan lokacin da ni gai 1975, ya kamata a tunatar da mutane. Najeriya tana da shekara 3 zuwa 4 da ta hito da cikin yaƙin basasa da ya yi wurƙi ya yi tsanani, ƙasa babu ta, ta runguje tsakankanin 'yan Biyafara da 'yan Najeriya. Wannan yaƙin wa an maharin shi?
A tarihance an ce Faransa.
Faransa. Ba a tarihance ba ne, da gaskiya ne.
Da gaske ne tabbas.
De Gaulle da Foccart su sun ka ƙirƙiro wannan. Kuma menene dalili? Mai. Yakubu Gowon shine shugaban ƙasa wannan lokacin. Akwai waɗanda a tare da shi wannan lokacin da sun kai gwagwarmaya, har yanzu suna nan raye, kamar wadda yake raye, su ne tsohon shugaban ƙasa Buhari. Soja ne a wannan lokaci.
Tare da shi aka yi.
Tare da shi an kai. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, tare da shi an kai. Tare da waɗansu da an kai waɗanda Allah ya rahamtashe su, yau babu su, bale su gayi mi ya faru, dalilin mi an ka kafa CEDEAO. Najeriya tana cikin lalan hali na yaƙin basasa shekara 3 da ta hita. Shugabannin ƙasashe na Togo, Gnassingbé Eyadéma. Na Mali, Moussa Traoré. Na Niger, Seyni Kountché. Da na Burkina Faso, Abubakar Sangoulé Lamizana. Na Nigeria da kanshi, Yakubu Gowon. Da na Benin, Mathieu Kérékou. Duk sojawa ne sun ka ce Najeriya ya kamata mu kama mata ta tashi. Mutane da ba su san tarihi ba su ne ke cewa Najeriya sa'an nan ita a jaye da waɗannan ƙasashe. Wanda ya hito da cikin yaƙi, yaƙin basasa da mutum hiye da miliyon 2 sun ka mutu. Hiye da miliyon 3 sun bar Najeriya kwata-kwata, ba su Biyafara, ba su Najeriya. Sun ƙetare ƙasashen waje. Hiye da miliyon 5, in kai a ce Maiduguri kake, ka koma Kebbi.
Ko wasu sun shigo ma.
Duka sun bar waɗanda miliyon 3, su waɗanda su suna cikin waɗanda sun ka bar Najeriya da Biyafara ɗin kwata-kwata, sun ka ƙetare iyaka. Waɗanda cikin ƙasa guda sun ka sauya mazamni wajen fiye da miliyon 5.
Na'am.
Wannan lokaci ana iya cewa jagora ne?
A'a, ba.
Ƙasashe da sun ka taru da na gaya ma duka sojawa ne ke jagoranci wannan lokaci, sun ka ce Najeriya wadda ba mu yarda ba Faransa ta raba ta, ya kamata mu gama ƙarfi da ƙarfe Najeriya ta komo matsayinta na ƙasa guda mai cin gashin kanta. Yakubu Gowon yana raye, ya san da haka an kai. Shi an maharin da an ka yi CEDEAO, ECOWAS. Menene gimshiƙinta? Gyara rayuwar 'yan ƙasa na cikin CEDEAO, wannan ƙungiyar.
Na'am, na'am.
Rayuwar 'yan ƙasa, fatauci da bunƙasar da arzikin ƙasa ya tabbata. Amma cikin darajar ta ƙasa, kowace ƙasa da darajarta, kowace ƙasa ta ci gashin kanta. Cikin bunƙasa arziki na ƙasashen ECOWAS, na ƙasashen CEDEAO. Shi ne maharin da an kai CEDEAO.
Na'am.
A kama ma juna, a gudu tare, A tsira tare.
a tsira tare. Haka.
Shi an maharin wannan ECOWAS da an ka ƙirƙiro ta. Ba don wata ƙasa ta hi wata ƙasa arziki ba ne. Kama ma juna ne an kai. Tunda wadda ni gaya ma, wanda ya hita da yaƙin basasa shekara 3 ko shekara 4, wani zancen arziki ake yi? 'Yan ƙasa miliyon 3 da an waje, yaya an ka maido su? Miliyon 5 sun ka bar mahallinsu sun ka koma wani waje, yaushe an ka maido su? Yaushe abin da ya raba an ka samu an ka ciwo kanshi, kowane ɗan ƙasa ya amince, ya zamanto ya san da yanzu ya yarda Nigeria ƙasa guda ce. Ba Biafra da Nigeria ba ne, Nigeria guda ce.
Na'am.
Cikin wannan halin an ka ƙirƙiro ECOWAS don jama'a, don bunƙasar da arziki, kyautata rayuwar 'yan ƙasa, ba raba kan 'yan ƙasa ba ko 'yan ƙasashe aminai. Cikin aminci da girmamawa da daraja an ka ƙirƙiro ECOWAS ko CEDEAO. Ana cikin wannan tahiya, shi tarihi yana da kyau.
Sosai kuwa.
Ƙasan akwai wani babban bango da aka ce ma ga Turanci Mur de Berlin. Mur de Berlin wanga lokacin yaƙin da aka cewa yaƙin sanyi da ya shigo bayan yaƙin duniya na biyu da ya ƙare tsakankanin gabas da yamma.
Na'am.
Can fa Turawa, ba mu ba. Mu ana raba ka da ganwo ne kana, me aka ce, ana raba ka da kaya kana naɗa ganwo. Shi ya sa mu ciki.
Na'am.
In ba haka nan ba, can tsakannin Turawa ne. Kwana na 9 cikin watan November wannan na shekara 1989, wannan bangon kowa ya gani. An kai ta Buga shi sai da an ka rusa shi, kowa yana ɗaukar ɗan guntu ya kai gida ya yi tarihi.
aka rusa shi.
Faransa da ta ga wannan, sai ta ga ta yi sabbin aminai. Na gaya ma Faransa ita umma ba isa yaƙin basasa na Najeriya.
wancan na Najeriya ba.
Yanzu ta ga wannan, sai ta ga kamar ta yi sabbin ƙawaye ko me ake cewa, oh, nata na kusanta. Ƙasashen da bangon wannan da ya karye, an tsammanin ƙasashen nan za su zowa su taru can tsakankanin su nasaru. Kuna tune da wani jawabi na tsohon shugaban ƙasar Faransa da aka ce ma Mitterrand da ya yi shekara 1919, wanda aka ce ma Discours de La Baule. Wannan an yi shi 1919, garin da aka ce ma La Baule. Ya tattara shugaban ƙasar Afirka 35, ya ce musu, to, da kirari da muke yi shine aminci da cuɗayar juna. Yanzu sabon kirari, sabon taka shine demokrasi da bunƙasa arziki. Wannan duka magana ce, manuha na baya.
Dodon bango na an kai mu.
Dodon bango ne an kai ma jama'a.
Na'am.
Akwai manuha. Ya yi shi, in ce ma 1919, La Baule. Shugabanninmu da sun ka je ƙasa 35 sun ka saurara, kamar ka tara ɗiyanka ka yi musu wa'azi, ka ce musu daga yau ga wadda nike son in gani yana faruwa cikin gidana. In ƙarhe 10 ta yi, ban son in ga yaro ko guda waje. Haka an kai ma shugabannin ƙasarmu, sun ka ɗauko wannan umurni da shi Mitterrand ya ba su. Sun ka zo. Yanzu an samu wani sabon tsari wanda aka ce ma demokrasi da parti-parti su yaɗu. Shine zai kawo muna alheri, shine zai kawo muna ci gaba. Ci gaban da ba mu mun ka yi nazari ba, mun ka yi lissahi, mun ka san mahita. Faransa ne ke kiranmu can ta ce muna ga hanyar da za ku biya ku samu mahita. Ai hankali hanji ne. Na gaye shi ɗazu.
Komi
Komi yawan shi cikin ciki yake karewa.
Sosai kuwa.
In ka ga hanji waje, to ta ɓaci.
Akwai matsala.
Ta ɓaci.
Ta ɓaci.
Wannan abun mutanenmu sun ka ɗauko shi kamar zancen Kur'ani. Sun ka zo ƙasashenmu da na sani, duk masu yaren Faransa.
Renon Faransa dai dukkan su.
Duka 'yan renon Faransa sun ka zo. Ba a yi wata 8 ba, wata 7 da kwana 10, an ka fara conférence nationale ko ina.
Ko ina muna da wannan labari.
Kucece kucece ya tashi.
Haka.
An ka ce to yanzu a buɗe parti su yi yawa. E, yana da kyau parti su yi yawa, amma mu na ce ba jahilan tarihi ba ne. Mu parti masu yawa mun daɗe da mun ka wuce wannan matsayin. Tunda ƙasashenmu na Afirka ko Niger da na sani, fiye da shekara 2000 mu muna cikin milki na fahamtar juna. Ba La Baule ba ce ko Mitterrand ne zai gaya muna.
Amma wannan lokaci mutane sai sun ka ɗauka ƙasa guda ba su hi miliyon 10 ba, sai ka hitso parti sun kai 150, parti 200. Masu ɗan lissahi ne sun ka maido shi parti 50, 70.
Aka yi ta cin
cikin ƙasa guda. Nuhinsu ƙasashenmu su wargaje, tunda sun san akwai wasu ƙasashe da adda ƙabila fiye da 200, fiye da 300, ko da mu Nijar ba su hi ƙabila 10 ba. Nuhinsu su wargaje ƙasashe ne, ba zancen demokarasi ko ci gaban ƙasashenmu ba ne. Wannan dodori ne kawai, kwaskwarima ce kawai, kwanar da 'yan ƙasa ne. An kai wannan, ba su ci nasara ba, haƙonsu bai cimma ruwa ba. Mi sun kai yanzu cikin CEDEAO ɗin da ka yi zance ECOWAS, sai an ka ce to ga sabuwar doka, ita ce doka ta siyasa, ku sa ta. Da kun ce CEDEAO don a ɗaga rayuwar 'yan ƙasa cikin ni'ima, a yi zanka cuɗayyar juna cikin daraja da mutuntawa, arziki a bunƙasar da shi. Yanzu wanda sun ka ce ma déclaration de principes politiques, kamar duk abin da ya shahi siyasa a sa shi cikin tsarin ECOWAS, tsarin CEDEAO. Wannan an yi shi July 6 ga wata na 1991 a ƙasar Najeriya, taro na 14 da an kai na ECOWAS a Abuja. Wannan ya wuce, an ka ce kuma ya kamata shekara 8 bayan wannan mataki na biyun, an ka ce a ƙara wani mataki, shine mai dama inda an bi shi, da ba mu kaiwa wurin tambayar ga da ka yi mini inda an bi shi. Yaya ko akwai matsala ya kamata a bi cikin ruwan sanyi a cimma ciwo kan ƙasa da ƙasa masu matsala, ko ko cikin ƙasa, 'yan ƙasa da ƙasa da ke fuskantar matsala.
A samu a sulhunta su.
A samu a sulhunta shi. Wannan Lome an ka yi shi 10 ga watan Disamba na 1999.
Na'am.
An ka ja gaba shekara 2, an ka ce yanzu a ƙara kuma kwaskwarima. An ka yi shi a ƙasar Dakar 21 ga wata na Disamba 2001 a Dakar. Shi ne aka ce ma bonne gouvernance et démocratie. Ka ji ƙari na uku kenan da an kai. To tun ƙarin fari, inda mun yi lissahi, mun san menene attahi baya, da bata kai mu ba yau cikin halin da muke.
Na'am.
Abin da an kai don a kyautata rayuwar 'yan ƙasa, don arziki ya bunƙasa, ƙasashe cikin darajanta juna, sai mu kwana mu tashi, wata ƙasa da accan wadda ta biɗi ta wargaje Najeriya cikin shekara 1967. Ta biɗi ta wargaje Najeriya saboda man fetur. Wannan ƙasar ita ce za ta ce muna ga mafita, inda muna da nazari mu bi hanyarta?
Ba shi yiwa.
Ba shi yiwa. To sai mun ka bi hanya wannan. Kwana tashi, kwana tashi, kai dai in taƙaita ma, sai da ta zo gare mu. Niger, mun shiga lalan hali.
Subhanallah.
Inda yaƙin ta'addanci da iko mai milki wannan lokacin, kowa ya sani, shi ya yi mai goyon baya, shi ya ƙirƙiro shi kuma don Faransa ta cimma haƙonta, ta cimma gurinta. Hankalinmu ya tashi, mu bar kula da arzikinmu. Su yi ta kwasa, su yi ta yasoso. Kai mai ceton rai kana tsaya ka yi tunani da wani arzikin ƙasa, ka gini rami, ka hiddo wani abu.
Ko ka yi shi, sai dai ka yi shi a sace ko a ɓoye, ba don ya unhwani ƙasa ba. Cikin wannan hali muke. Mun ka ce wanga abu in ba a tsaida shi ba, wata rana makabta za mu yi, mu lumshe ido, mu haɗa rami, tunda ba gani muke yi ba.
Sosai.
Mun ka ce to a tsaida, tunda mun lumshe idon ba mu ga kyawun makabta ba, mun buɗe ido, mu tsaida wannan iko da ke biɗa ya runguje muna ƙasa saboda Faransa ta cimma haƙonta. Mun ka tsaida, mun ka hamɓare wannan milki. Bayan mun hamɓare wannan milki, Faransa ta tashi kamar kullum wadda ta saba, kamar malami ne da ƴan aji, kuna da alƙalami da littahi, ana gaya muku ga abin da za ku yi, ga abin da za ku yi. Shi Faransa ta koma yi ma ƴan ECOWAS shugabanni, shugabanni Shugabanni na ƙasashe, ba ƴan ƙasa ba, tunda ƴan ƙasa su sun gane, shugabannin ma sun gane, to guri gare su.
na ƙasashen.
Shi ya sa abin da duk Faransa ta ce, kowa sai ya tashi. Ba don 'yan ƙasa suke yin shi ba, don cin gashin kansu ne, don kyauta rayuwarsu kawai, rayuwarsu ta rayuwarsu. Kuma ina kaiwa ga wurin da zan kwatanta ma ka gane da haka nan ne.
Na'am, na'am.
Ana ta bozagai, ana ta katsayyar gwai, sai an kama Nijar hari. Dibi fa, ƙungiyar da mun ka ƙirƙira don a kyautata rayuwar 'yan ƙasa, arziki ya bunƙasa cikin darajantawa ƙasashe da mutunci da aminci, sai ta zamanto ita ce, tunda Faransa ta ce a kai ma Nijar yaƙi, Faransa ita ba ta iya tasowa. Tunda in ta hi ƙarhin Nijar ko tana tsammanin ta hi ƙarhin Nijar, akwai ƙasashen da sun ka hi ƙarhinta da ba su yarda ta kai ma Nijar hari.
Masha Allah.
Sai Faransa ta bi ta wajensu, su kuma don su cimma nasu guri da baya. Rijejeniya ce an ka yi da Faransa, kuma za ka ganewa da rijejeniya ce an ka yi da Faransa. Sun kai ta biɗa su kamun hari. An ka ce ga mahari. Bayan mun yi juyin milki kwana 3 zuwa kwana 4, an ka taru Abuja. Kana tune?
Haka.
Watan Julai 2023, 30 ga watan Julai, an ka ce a sa muna takunkumi mai tsanani, wanda na taɓa gaya ma shi nan wurin. Iska, inda suna da hanyar da za su hana muna iska mu sheɗa mu mutu duka, da sun yi shi.
Sosai kuwa.
To iska na Allah ne. Ɗan Adam bai da umarnin da zai ba iska ya shigo Nijar ko kai ya shigo Nijar. 'Yan ƙasa ma, 'yan ƙasashen waɗannan mutanen, shugabannin nan ba su da umarnin da za su ba su su bi, tunda alaƙanmu ba ta jiya ba ce, ba ta shekaran jiya ba ce, alaƙa ce ta shekara dubaye da dubaye. Sun kai ta katsa yaggwai, an ka aza muna sai kun cika kaza, sai kun cika kaza, duk mun ka amince. Kuna tune da 8 ga watan Desamba sai da na tahi Togo, birnin Lome, na ga shugaban ƙasa wanda an ka sa shi ne wanda ya jagoranci tattaunawa da baya da za a yi. To da sun ga sun gane kuskurensu, yanzu a tattamna. Tattamnawan nan babu abin da ba su ce ba. Mun ka amince. Na je na ce mishi ya je ya ce musu duk abin da sun ka ce mun amince. Amma akwai abu guda da ba za mu yarda da shi ba, a ce mu saki Bazoum. Wannan ba za mu yarda da shi ba. Tunda sakin Bazoum gare mu kamar mu daɓa ma kanmu yuƙa ne mu ce mu yi kirari.
To in mun daɓa ma kanmu yuƙa ya tsaya gare mu, wannan ba komi ba ne. Amma mu daɓa ma kanmu yuƙa don mu cuci 'yan ƙasa ba zai yiwuwa ba. Mun san da sakin shi, mutum nawa a ƙasar waje da sun ka ce sun ƙirƙira gwamnatin ta'addanci tawaye. Suna nan Najeriya, Abuja ta Najeriya.
Na cikin tsohin mutane.
Ikon tsohin milki da mun ka juye. Kenan mun ka ce mushi wannan ka a sa shi cikin nazari. Mun san abin da ya sa mun ka ce haka. Tunda kamar wata guda kan a yi wannan taro, Macron ya hito ya ce ba a hidda mu Nijar takunkumi sai an saki Bazoum. Ni kuma dan ya tai da wannan amsar tamu, in an ce ma wata guda ne mun yarda za mu yi, amma sakin Bazoum bai taso ba. Tun da sakin Bazoum cin amanar ƙasa ne, cin amanar 'yan ƙasa ne da sun ka yarda da mu, sun ka goya muna baya. Da sun ka tai, abin da Macron ya ce, kamar kullum, tun da Faransa ce ke cewa a yi a yi, a bari a bari. Su su yi su yi, su bari su bari, ba mu ba. Don mu tun 26 ga watan Julai mun hita wannan sahu, kuma insha Allahu ba za mu koma cikin shi ba.
Allah ya kama.
Kan mage
ya riga ya waye.
Ya waye. Babu mai maida mu cikin
wancan tsohon
karhi ko cikin duhu. Wannan ya wuce. Saboda shi mun ka ce ka a kai ga wannan umarnin na ce muna sai mun sake shi. Komi muna iya sasanta banda wannan. Don mun ji kishin kishin. Ba kishin kishin ba ne, tun da hitowa ya yi ya gayi a hili. Da an ka tai, mi ya bado baya, mi ya biyo baya? Wannan ne na farko an ka ce muna. Su da sun ka gamu Najeriya 10 ga watan Disamba wannan na 2023, an ka ce ku saki Bazoum shine mataki na farko. In ba haka nan, takunkumin nan yana nan sai illa masha Allah. Babu abinci, magani bai shigowa, ƙyar wuta da ke alaƙa tsakankaninmu da Najeriya da tunkan ECOWAS a ƙirƙira ta muke da alaƙar wuta da Najeriya, sun ka kace kayansu. Ana kawo muna barazanar yaƙi. Mi ya yi sarwa? Mu kuma ka san muna da ƙungiya wadda mun ka ƙirƙiro 16 ga watan Septemba na shekara 2023, shekarar da ta wuce, wadda aka ce ma Alliance des États du Sahel, ƙawancen ƙasashen Sahel. Mun ka ce mutanen ga akwai dalili uku da ya sa dole sai mun raba tahiya da su. Dalili na farko shine tsaro. Wanda ke yi ma barazanar kama yaƙi. Yaƙi, an san abin da zai aihowa? Mun san 'yan ƙasanmu na Niger ko na Mali ko na Burkina Faso miliyon nawa za su mutuwa?
Ba sani ba.
Dibi ɗan ƙaramin tarihi wa cikin ƙasar Nigeria kawai ne. Yaƙin da ya yi shekara 3, fiye da miliyon 2 sun ka mutu. Ƙasa guda. Nawa za a kasha, miliyon nawa za a kasha cikin ƙasa uku? Mun ka ce wannan bai kamata ba mu bari 'yan ƙasanmu su kwana su tashi cikin barazana. Wannan shine mahari na farko, dalili na farko da mun ka gani, mun ka ce wannan kaɗai ya isa mu bar wagga ƙungiya da ke barazanar kawo muna hari. Dalili na biyu shine ma na ka tsaya ka a kanka ɗan adam ka lisa haka gani. Wagga ƙungiya don muna cikinta, an hana abinci ya shigo, an katse muna wuta, an hana magani ya hito, an hana kuɗinmu na Niger mu yi unhwani da shi, mu bi hanyar da ya kamata mu bi, Mu je mu sayo ma 'yan ƙasa abinci da magani da abin da duk zai kyautata rayuwarsu. An kame an kulle. Dalili na uku shine arzikin ƙasa ya taɓarɓare. Tun da ƙasashe, in ba da Allah ya sa akwai ƙawancen ƙasashen Sahel ba da aminan arziki waɗanda sun ka gane da halin da muke ciki, sun ka goya muna baya, da wani matsayi za ka dibin muke ciki, wani zancen arziki ne za a yi? Waɗannan dalilan duka mun ka ce to, mu zo wadda mun kai ba don mu gurfanar da ƙasanmu ba ne don Faransa ta ci gashin kanta. Mun ka ce ya kamata mu yi shawara da abokan ƙawacenmu na Sahel, wannan ƙungiya mu hita cikinta, mu ba ƙawacen da mun kai na Sahel ƙarhi don kyautata rayuwar 'yan ƙasanmu da kyautata rayuwar al'umma. Mun ka ga matakan da duk an ka bi don a yi maslaha ba a cin musu ba. Mun ka ce to, mahita ita ce mu bar wannan ƙungiya, mu hita cikin ƙungiya mai aiki da umarnin ƙasashen waje ta musguna muna. Shi an maharin da mun ka hita, kuma mun hita sai illa masha Allah, babu zancen koma baya, sai abin da ya ci gaba insha Allah.
Insha Allah, Allah ya kama muna.
Amin summa amin.
Daga cikin wannan magana dai na harkan CEDEAO, akwai 'yan ƙasa da dama da ke ta ganin cewa wannan hita da aka yi za ta iya haifar da sakamakon da bai da kyau, kamar abin da ya shahi shiga da hitar jama'a a cikin ƙasashen CEDEAO ko kadarorinsu na harkan kasuwanci, dukiya, ko kuma kamar 'yan ƙasarmu da ke cikin ƙasashen CEDEAO ana cewa za su samu matsala wurin zama, ko wani ma ya ce ma sai ka biɗi biza ko ka yi kaza. Ya wannan al'amari yake? Kun yi nazarin su duka kafin ku ɗauki wannan mataki ko kuma yaya?
To, masha Allah, CEDEAO, na gaya ma, ƙasa nawa ne ke katsa gwai a zo a kawo muna hari? Shugabannin ƙasa nawa ne duk cikin CEDEAO masu katsa gwai sai an kawo muna hari don mun biɗi incin kanmu, mu tabbatar da incin kanmu?
Ba su wuce huɗu ba.
Ba su wuce huɗu ba. Da Bola Tinubu na Najeriya, Talon na Benin, ko da na ga ya sakwato yanzu, Ouattara na Côte d'Ivoire da Macky Sall na Senegal, ko da shi ma ya sassakato.
Sakwato.
Kuma duka waɗanga mutane akwai mahari, akwai dalili. Amma al'ummarsu, ai kowa ya shaida tana goyon bayan Nijar, ba ta yarda ba a kama Nijar hari.
Haka.
Jahilan tarihi ne ke cewa don mun hita cikin ECOWAS zai kawo cikas cikin zuwa da zowa na 'yan Nijar zuwa Najeriya, na 'yan Nijar zuwa Benin, na 'yan Nijar zuwa sauran ƙasashe. Fiye da shekara 2000 muke alaƙa da waɗannan ƙasashen. 2000. Ba cikin watan Mayu 28 da 1975 ne ba mun ka fara alaƙa da ƙasashen nan na ECOWAS. 'Yan uwanmu nawa a Najeriya, 'yan uwanmu nawa a Benin, 'yan uwanmu nawa a Senegal, 'yan uwanmu nawa a Côte d'Ivoire?
Ba su lissahuwa.
'Yan uwanmu na Côte d'Ivoire nawa annan, na Benin nawa annan, na Senegal nawa annan, na Najeriya nawa annan?
Ba su lissahuwa, ana cikin juna.
Na ce ma mu ba jahilan tarihi ba ne, mun san tarihi. Afirka ƙasa 54. Duniya duka in ka ɗauke ta, yau an ce duniya ta zan ɗan gari guda, ɗan ƙoƙo guda. Gari nawa? 193 ko huɗu ina ji. Duk in ka diba ko ina akwai 'yan ƙasar Nijar.
Haka.
Wadda akwai 'yan ƙasa na ECOWAS can ciki. Yaya suke suna rayuwarsu? Ai ba cikin ECOWAS suke ba. Ko duka Afirka cikin ECOWAS take?
Ba.
Duniya cikin ECOWAS take?
A'a.
Ka gani? Kuma akwai 'yan ƙasarmu suna rayuwa, rayuwa ta wadata, gashi nan har taimako suke kawo muna da sun ka ga takunkumin da an ka sa muna.
Ƙwarai.
To, bakin da Allah ya buɗa, ba wanda zai hana shi cin abinci.
Haka.
Gulɗa da ɗan uwanci da a tsakankaninmu da waɗannan ƙasashen za ta ci gaba, komi bai sauyawa. Zirga-zirgan da 'yan kasuwa ke yi zai ci gaba. In ka diba ECOWAS ɗin, wace ƙasa ce, gaya mini ita wadda annan tana iya ci da 'yan ƙasarta yau?
Ba ko ɗaya.
Ba ko ɗaya. Shinkafa babu mai noman shinkafa da yake ci da kanshi ya ci da al'ummar shi. Duk cikin ƙasashen nan na ECOWAS kawo shinkafa, ɗan misali kaɗan shinkafa. Duka kawo ta muke yi. Da ba da ƙasashen Afirka muke kawo ta ba. Ko Indiya Afirka ne?
A'a.
Indiya cikin Azi take.
Da Pakistan da
Ƙasar duniya, Pakistan, Bangladesh, duka muna kawo shinkafa. Kuma kakka ce Niger kawai, duka ƙasashen ga suna kawo shinkafa. Kenan tattalin arziki sai abin da ya ci gaba, insha Allah. Siyasanmu ta wadata, ta daraja, da ɗaukar ra'ayin 'yan ƙasa sai abin da ya bunƙasa. Gari da yawa maye bai cin kanshi.
Haka.
Haka shi amsar da zan baka. Mu ba jahilan tarihi ba ne. Mun san tarihi, mun san abin da muke so, mun san abin da 'yan ƙasanmu suke so. Shi ne mun ka sa gaba, insha Allah.
Mai girma shugaban ƙasa, ɗazu kun ɗan taɓo zancen shugaban ƙasar Benin da ya fara saddo kai, har ma ta kai inda yana nuna matakan da CEDEAO ta ɗauka ba su dace ba, kaza kaza. Bisa ga wannan maganganun da ya fara yi, kuma yana ganin zai shiga gaba ma ya kira wasu shugabannin ƙasa a sake duba wannan lamarin. Idan aka duba, kowane matsayi za ku iya ɗauka akan hakan?
To, ka san na ce ma, ko da ban shiga cikin bayani ba, shugabannin nan da ke katsa yagai duka, akwai dalili, akwai mahari, akwai gurin da suke son su cimma. In ka ɗauki Tinubu, sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na Najeriya ne. Tinubu dibin ya kai Faransa ita ta ba shi iko. Bai wakkala ga Allah ba ya san 'yan Najeriya su sun ka ba shi iko, kuma tsawon zaman ikon da zai yi, 'yan Najeriya da Allah shi zai sawa tsawon ikon da zai yi, in ya kyautata musu, ya kyautata ma rayuwarsu, ya daɗe cikin iko. Sai ya dibi, sai ya gallaza ma Niger, ya bi umarnin Faransa, sa'an nan zai samu ya zamna cikin karagashi. In ka ɗauki Talon, ya yi wa'adi na biyu, ka san wa'adin na biyu ma ya kawo kucece-kucece.
Ƙwarai.
Wa'adi na uku yake son ya yi. Shi an maharin da duka ya shiga. Yanzu fa in ka tai ka diba Benin, wannan zancen da ya kai duka mu mun wuce da shi. Kan mage ya waye ba zance ba ne, gaskiya ce. Benin daga iyakanmu da su da Najeriya ya kai W, ya kai Pendjari can inda suke da iyaka da Togo. Nan W na ce ma iyaka da mu da 'yan ƙasar Burkina. Duka Faransa suna da base-base cikin waɗannan jihohin. Base sun yi shidda na Faransa.
Da ya jibge wurin.
Da ya jibge, kuma ya san mu kora su mun kai. Akwai waɗanda mun ka kora da nan, kawai da sun ka kai bisa teku kewaya sun kai sun ka komo Benin. Suna nan suna shiri. Najeriya haka, ka ɗauko ta tun daga Lac, sai ka zo Kebbi. Faransa na nan tana zamnawa ciki. Ka ɗauka Lac Tchad, muna sani abin da ke ga faruwa. Faransa na ciki iyakanmu, sai ta je ga Libi. Suna nan suna biɗar su haƙa muna tashin hankali. Mun san da wannan. Talon dibin ya kai Faransa za ta kama mishi Ya samu wa'adi na uku. Shi an maharin ba a yi kwana 2 ba ya dace iyaka. To shi Allah abin da bai ɓata ba bai ɓaci. Allah da zuciyar ɗan adam yake aiki. Allah ya san zuciyarmu hiye da mu. Mu ba mu da nuhi ko niyyar musguna ma wani. Talon don ya samu wa'adi na uku ya kace muna iyaka, ya ce 'yan Faransa su zo su zamna. Kana tune? Shiga nawa yana yi Faransa? Tinubu shiga nawa yana yi Faransa? Watara shiga nawa yana yi Faransa? Shi ma Watara ina zuwa gare shi. Ka ji maharin Talon, wani katsayyak wanda yake yi, da ya yi zaman yi. Yanzu ne